Tashin farashin kayayyakin abinci a ƙasashe masu tasowa na Afirka na ci gaba da tagayyara al'umma. Ga misali a Najeriya, matsalar ta kai intaha da akan sami wasu mutane da za su kwana su wuni ba su ci ba. Shin wace hanya ya kamata a bi domin magance wannan matsalar, kuma wace rawa 'yan kasuwa masu sai da abinci za su taka na ganin cewa talaka ya samu abin kaiwa a bakin salati? To domin tattauna wannan batu mun gayyato muku jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano da ke Dawanau, Auwalu Alhassan Zara. Malamai, barkamu da kasancewa a shirin Gaskiyar Magana. Malam Auwalu, barka da kasancewa da mu.
To, ranki daɗe, barkanki dai. Alhamdulillahi, na ji na eh ina jin ki.
Yauwa, kamar yadda na yi shimfiɗa a mabuɗin shirin, kaji batu ne na tashin farashin kayayyakin abinci, kuma kasancewarka ɗan kasuwa da ku ne ke da alhakin sai da abincin nan. Shin menene ake ciki game da tashin farashin kayayyakin abincin nan, musamman ma a Najeriya?
To, alhamdulillah, da farko dai al'ummar mu ta Najeriya, musamman yankin arewacin Najeriya, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama Binta, na ji shimfiɗa da kika yi da kuma irin tambaya da kika yi min kan yadda ake samun wannan hauhawar farashi na kayan abinci da kayan masarufi. To, alhamdulillahi, waɗannan ko in ce wannan abubuwa da suke faruwa za mu ɗauke su a daki-daki kuma mu kalle su mu ga kuma wacce hanya ce ya kamata a bi, musamman ga ɓangaren gwamnati, domin ganin an samu a wannan sauƙi na rayuwa. Na farko, musamman ni tunda na fito daga kasuwar Dawanau, ma'ana kasuwar abinci ta duniya ko in ce ta Afirka da ke Dawanau a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, jihar Kano. Kin ga at least dai zan ɗan san wani abu wanda yake tafiya.
Kana da masaniya sosai haka.
To, gaskiya na farko wannan tashin hauhawar farashi da tsadar rayuwa za mu ɗauke shi kaman gida mu kasa shi biyu. Kuma kowanne kashi na wannan yanayi shi yana da rabe-rabensa wanda su suka kawo dalili.
Ai mun san Malam Auwalu, mun san cewa tsadar rayuwar nan tana da nasaba da tashin farashin abinci da muke gani a yanzu haka. Amma kai a naka ganin menene kake gani ke kawo wannan tashin farashin?
To gaskiya magana ce doguwa wacce zan ɗauko miki. Na farko, kamar mu yadda muke sai da kayayyaki, akwai cash crops, akwai kuma kamar food crops. Ma'ana cash crop shi ne kamar wanda ake fita da shi ƙasashen ƙetare, kayan da ake kai shi a ƙasashen waje irin su China, su India a sarrafa. Akwai kuma kayan abinci wanda shi ake amfani da shi a nan ƙasar kamar su gero, dawa, masara, shinkafa da makamantansu. To gaskiya abubuwan da suka kawo wannan tsadar rayuwa, dama kaman za mu iya cewa wata 9 ko wata 10 baya, kusan damunar bana ruwa bai kai ba. A wasu gurare da yawa an samu akasi na rashin direwar saukar damuna. Wannan kenan. Na biyu, akwai wake, irin tsadar da yake yanzu an samu akasi na yanayin yanda aka rufe boda ta Nijar. Akwai wake ɗan oloka da jan wake, yawanci duk daga Nijar yake zuwa a kaman wata 9 kenan, 8 baya da ya wuce. Wannan kenan. Na uku, akwai yanayi na tsaro da yawa daga cikin wasu gurare irin su Katsina, Birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, inda ake noma amfanin gona. A sakamakon wannan abubuwa da suke faruwa a guri na rashin tsaro, ingantaccen tsaro ya sa da yawa daga guraren noma ba a noma amfanin gona ba. Wannan kenan. Na huɗu, ana cikin wannan yanayi kuma sai gwamnati ta zo da yanayi na cire tallafin man fetur. Ma'ana misali, idan kika siyo amfanin gona daga Birnin Kebbi, idan da ₦3,000 ce za ta ɗauko shi, to yanzu sai dai magana ta ₦10,000 abin da i sama. To wannan shi ma ya taimaka wajen tashin amfanin gona ko kuma in ce kayan abinci. Sannan akwai issue na Na yanayin yadda aka tsinci kai a ƙasa, ya duba da tattalin arziki tun lokacin da aka yi corona an samu canji na tattalin arzikin ƙasa ya zo iriske mu sakamakon ba mu shirya wa yanayin ba, shi ma ya taimaka wajen wannan tsadar rayuwa. To gaskiyar magana, kamar a shimfiɗarki da kika yi, a mu 'yan kasuwa a rawar da za mu taka ita ce duk abin da aka ce wannan abu ne wanda yake na
Za mu zo ga wannan tambayar.
To,
Ana ganin kamar ku 'yan kasuwa kuna da alhaki wajen ƙara wannan farashin da kan wuce kima, duk da ka yi mana bayanin wasu matakai ɗaya bayan ɗaya da suke da sanadin ƙarin farashi. Amma ana zargin ku da ƙara farashi, wasu ma na cewa kukan ɓoye kayan abincin nan sai ya ɗan ɗauke a gari sai ku fito da su don ku ƙara musu farashi. Kana ganin wannan zargin idan aka ci gaba da shi haka an yi muku adalci?
To gaskiya ina ganin ba a yi mana adalci ba, amma an ce wake ɗaya shi yake ɓata gari. A cikin 'yan kasuwa dole ba za a rasa waɗanda ba su da tsoron Allah, mutanen da su burinsu su sayi kaya su ajiye, wannan ba za a rasa ba. Domin kaman wata 5 baya a shugaban hukumar anti-corruption ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya je kasuwar mu, mun yi zama da shi mu 'yan kasuwa da shugabanni akan an ba shi labarin 'yan kasuwa suna sayan amfani ko kayan abinci suna ɓoyewa. Da muka tattauna aka yi dialogue da shi, daga ƙarshe ya nuna cewa information ɗin da aka ba shi is genuine ne. Muka ba da dama aka shiga wasu sassa daga cikin stattuka da ake ganin kamar an ajiye wannan kayan abinci, da aka duba kuma sai a ga ba kayan abinci ba ne. Ma'ana a kasuwar mu ana harkar tafasa. Yanzu an baki 'ya'yan tafasa me zaki da shi? Tunda abu ne wanda yake ba ci ake ba, ana fita da shi China ne. A store na farko da aka buɗe sai aka ga tafasa ce a ciki. Store na biyu sai aka ga zoɓo ne. To kin ga da Allah ya sa an samu gero ko shinkafa ko wake, to sai a ce wannan zargi ko kuma information da aka ba su ya zama tabbas. So amma ni ba zan ce wasu ba sa hoarding ba, tunda abu ne wanda yake wannan ma ba a kasuwar yake ba, ba shi da alaƙa da harkar kayan abinci, zai cire kuɗinsa masu nauyi ya je ya sayi abinci ya ɓoye domin idan ya yi tsada ya fito da shi ya saida mutane. Muna gani ɗaiɗaiku wanda yake ba ma 'yan kasuwa ba ne, wasu ma jami'an gwamnati ne, wasu 'yan siyasa. To amma kin ga ai ba za ka iya hana mutum ya tasarrafi da dukiyarsa yanayin yadda yake ba, amma a addinance haramun ne. Kuma mu kanmu muna yaƙi da wannan.
Amma yawwa, abin da nake so na tambaya kenan, a matsayinku na shugabannin kasuwannin nan, idan kuka samu labarin mutane wasu 'yan kasuwa sun ɓoye waɗannan kayayyakin abincin da ake buƙatar su kullum, wane mataki kukan ɗauka?
Domin mu a kasuwar To, Hajiya Binta, mu matakin da kamar a kasuwar mu ta Dawanau, tun da nan ne na fi sani. A ƙarƙashin shugabancin Alhaji Muttaka Isa, a shugaban ita haɗaɗɗiyar kasuwar mu ta Dawanau, muna da task force, ma'ana tsari na irin dubawa wanda yake in dai an samu irin wannan to dole za a fito da wannan kaya kuma za a sai da shi a price ɗin da yake a doron kasuwa. Wannan shi
Amma an taɓa yin hakan?
Ƙwarai kuwa. Bayan wannan ma akwai haɗaɗɗiyar wannan da aka yi baje koli ta kayan abinci a nan jihar Kano wanda yake kasuwar Dawanau ta halarta domin ganin an samu sauƙin wannan tsadar rayuwa ta kayan abinci.
Haka Alhaji Auwalu Alhassan Zara, waɗannan kayayyakin abincin da muka lissafo su shinkafa, masara, wake, gero, dukkaninsu ana noma su a Najeriya. Menene kake ganin ya sa farashinsu ya ƙaru?
To, kamar yadda na miki magana a baya, gaskiyar magana janye tallafin man fetur ya taimaka matuƙa domin ganin tashin wannan goron zabi na kaya. Na biyu akwai issue na dala wanda yake ita ma ta taimaka. Dala a inda ta taimaka, a ma'ana kayan cash crops, ma'ana kayan da ake fita da shi waje. Duk lokacin da aka ce dala ta tashi shi ma yakan tashi. Shi kuma yakan shafi Kayan abincin da muke ci a nan gida.
Amma shine menene ya haɗa dala da abincin da ake nomawa a Najeriya? Talaka da ke Kano, manomi, me ya haɗa shi da dala da farashinta?
Yauwa. E, gaskiya dala tana taimakawa, domin duk lokacin, kamar yadda na miki bayani yanzu, idan aka samu tashin dala takan shafi kaya na cash crop, ma'ana kamar zoɓo, riɗi, citta, waken suya da ita tafasa. Su kuma wa'yannan duk lokacin da aka ce sun tashi a kasuwa, to shi ma kayan da muke sarrafawa muke ci a nan Najeriya yakan shafe shi. Sannan bayan haka
Me yasa yake shafin shi?
yauwa, domin akwai kamfaninnika wanda sukan siyo sinadarai, kamar yanzu fulawa, kin ga da alkama ake yin ta zuwa rogo da kuma masara. To duk lokacin da zaka sarrafa fulawa, dole akwai kayayyakin masarufi ko sinadarai wanda zaka siyo su daga waje. Wannan kayayyaki da zaka siyo, zaka zo ka sarrafa fulawa da su. Akwai magana ta diesel wanda shi ma daga waje ake kawo shi. Akwai magana ta abubuwa dai wanda suke suna da alaƙa da ita dala. Sannan duk lokacin da aka ce an samu tashin wa'yancan price na kayayyakin da ake fita da shi waje, tabbas shakka babu yakan shafi kayan da muke amfani da shi a abincin da muke amfani da shi a nan Najeriya. Magana ta domin Allah. Domin duk lokacin da aka ce manomi ya saida wancan wake, riɗi, zoɓo, to kin ga tunda dama bai noma shinkafa ba, bai noma masara ba, bai noma gero ba, to zai rugo kasuwa da wannan kuɗi nasa idonsa a rufe domin ganin ya sayi abincin da zai ci. To wannan yana taimakawa matuƙa wajen tashin kayan abinci namu na gida.
A matsayinku na 'yan kasuwa, ta yaya wannan tashin farashin ke shafar ku kai tsaye?
Gaskiya yana shafan mu, duba da yanda yau za ka sayi abu misali kaman buhun wake, a wata kaman 6 baya abin da ake sai da shi naira 55,000, 60,000. Amma jiya a kasuwar mu ta Dawanau 160,000. To kin ga idan kana da jari na naira miliyan 10 misali, wanda miliyan 10 nan zai siya maka tirela ɗaya misali na wake. To a yanzu fa bai fi ka je ka siyo buhu 150 ba. So kin ga mu kanmu wajen tattalin arziki da ƙarfin jari ya taimaka sosai wajen ganin ya shafe mu.
Ya ragu?
Domin abin duk da kake samu a wancan na mota ɗayan, yanzu ma da i koma wannan buhu 150 ɗin dai ba zai canja ba.
Kuna ganin idan mahukunta a Najeriya suka kawo muku ɗauki, za a sami daidaiton farashi? Saboda idan ka je wata kasuwar za ka ga farashin a nan kasuwar ya fi na wancan kasuwar. Kana ganin idan mahukunta suka shigo wannan al'amarin za a sami daidaiton farashi kuma a samu farashin ya sauka ƙasa saboda kowa da kowa ya samu?
Ƙwarai da gaske, ai gaɓar da nake so ki taɓa kenan. Musamman yanzu yanda Allah ya sa damuna ta sauka. Abin da gwamnati ko mahukunta ya kamata su fara yi shine su fara taimakawa 'yan uwanmu manoma. Manoma da taki da iri da kuma dukkanin kayan magani na feshi. Domin idan gwamnati ta samar da wadataccen taki, ta samar da isasshen kayan amfanin gona, kayan amfanin aikin gona, to insha Allahu idan manomi ya ɗauko kayansa ya kawo kasuwa musamman da kaka, to za a samu sauƙi duba da yanda shi ma ya samu sauƙi wajen taki da iri da sauran magani na feshi da makamancin wannan. Wannan kenan a wannan ɓangare. Na biyu, mu 'yan kasuwa kanmu ya kamata a ce gwamnati ta sake fito da tsari ko ta fito da tsari wanda za a taimaki ƙananan 'yan kasuwa, musamman wanda suke da kamar ƙananan jari wanda za a taimake su da jari. Na uku, wanda suke da ƙananan kamfaninnika irin micro scale kamar inji wajen da ake gyaran shinkafa da makamantan wannan. Ya kamata a ce gwamnati ta taimaka mana da wani grant ko kuma wani dai facility haka ko kuma dai wani taimako wanda yake 'yan kasuwa za su samu wadataccen jari a hannunsu ko kuma yanda za su gabatar da samar da ƙasa abinci.
Duk waɗannan abubuwan da ka bayyana, Mataki ne da ya kamata a ce tuntuni mahukunta sun ɗauka. A naka ganin menene ya sa har yanzu ba a kai ga cin musu ba?
To gaskiya a yawanci za mu mukan ɗauki wannan a matsayin ko a matsayin har yanzu gwamnati tana ganin kaman ɓangaren noma abu ne wanda yake za a iya ba za a ɗauke shi da muhimmanci ba. Amma idan kika ɗauki irin kuɗin da ake kashewa a harkar mai a wajen haƙo shi da sauransu da makamancin wannan, idan za kwata ɗinsa ma za a taimaki ɓangaren noma, tunda magana ce ta ciyar da ƙasa abinci. To insha Allahu ina ganin ni a nawa tunanin za a samu sauƙi na rayuwa na wannan tsadar rayuwa da ake ciki. Ya kamata gwamnati ta duba ta ga ta ina ne ya kamata ta shigo a ƙarƙashin shugabanci na 'yan kasuwa da sauran wanda suke da ruwa da tsaki, yadda za a taimaki 'yan kasuwarmu da manomanmu.
Alhaji Auwalu, kana ganin 'yan Najeriya suna da sauran fata na ganin an daƙile wannan farashin hauhawar farashin kayayyakin abincin nan?
Matuƙa muna fatan insha Allahu za a samu canji. Amma kamar yadda na gaya miki Hajiya Binta, mataki na farko shine gwamnati ta fito da tsari, wani program wanda za ta samarwa da manoma taki. Tunda yanzu damuna ce muke da muka shigo ta, bata kuma yi nisa ba. Idan manomi zai samu taki mai sauƙi, mai inganci a kuma lokacin da ya kamata ya je ya saka ya zuba a gonarsa, insha Allahu za a samu yalwataccen amfanin gona, a kayan abinci kenan. Kuma in ya kawo kasuwa, ita kanta gwamnati tana da hanyar da za ta bi ta ga ta tanƙwara shi domin an samu amfanin nan cikin sauƙi.
Duk waɗannan bayanan da ka yi domin samun mafita, talaka ya samu shi ma ya dinga samun abinci. Akwai rahotanni da ke nuna yadda mutane da dama ba sa iya samun ci rana na safe, ballantana ma na dare. Ci sau uku nan ya gagari talaka. Ta ina kake ganin za a aiwatar da waɗannan matakai domin a ce an sami sauƙi?
To gaskiya wannan zai iya kasancewa kamar yadda ake faɗa. Duba da misali, in buga miki misali, leburan da yake samun ₦2,000 ko 3,000 a idan ya yi aiki daga safe zuwa lokacin tashin aiki. To a da zai sai shinkafa kwano ɗaya ko ya sai masara kwano ɗaya ya samu abin da zai je ya kai gidansa. Wannan sau ɗaya fa kenan. To yanzu kuma sai aka ce kwanon shinkafa ₦5,000, ana ba shi ₦2,000 ko 3,000 ga iyali. To kin ga batun ma magana a ce zai ci abinci sau uku bai taso ba. Tunda a wannan dai rana ba shi da wata hanya da zai samu kuɗi wanda zai samu sama da wannan ₦3,000 ko ₦2,000. To gaskiya ta yanda ya kamata a ce an taimaki al'umma, ya kamata masana su shigo cikin al'amarin nan, daga malaman jami'a da masana tattalin arziki, a haɗu da gwamnati da 'yan siyasa a duba a ga ta ina ne ya kamata a fito da hanyoyi wanda za a taimaki talakawa. Domin abin ya kai yadda duk mutane ba sa tunani. Na uku shine wannan magana na ƙarin albashi da ake magana za a ƙara ma'aikata albashi, yana da kyau. Ya kamata ma'aikaci a ƙara masa albashi domin shekara 3 baya yana siyan shinkafa naira 17,000, 18,000 zuwa 20,000. To albashinsa ba ƙaruwa yi ba, idan ma ya ƙaru ba mai yawa ne ya ƙaru ba. Yanzu kuma shinkafa ta je ₦80,000, 70,000, kuma kin ga dole za a samu ƙunci na rayuwa. Wannan kenan.
Alhaji Auwalu, ka kira gwamnati, masana, 'yan siyasa, amma baka saka 'yan kasuwa a ciki ba. Ko a naku iya naku an ce idan kana neman za ka fara gyara ka fara daga kanka. A matsayinku na shugabannin 'yan kasuwa masu saida abincin nan, wane mataki kuke ɗauka na ganin cewa kun rage ma talaka wannan raɗaɗin da yake fama da?
Gaskiya kamar yadda na gaya miki a baya, mu matakin da muke ɗauka musamman tunda kin ga ni kasuwa ta Dawanau ita na fi sani.
Kuma kusan zan ce tana ɗaya daga cikin kasuwannin da ake sai da kayan abinci. Duk da yake mu namu raw muke siyarwa, ma'ana raw daga ɗurin gona a buhu, sai dai a kawo shi kasuwar ƙauye ko a kawo shi kasuwar Dawanau a sai da shi. Ba kayan abinci ne ba wanda sai an kai shi kamfani an sarrafa shi ya canja daga wani launi ya koma wani ba, a'a. Kamar su shinkafar ta gwamnati, su fulawa, haka haka dai, su taliya, su indomi. To mu namu raw ne. In aka ce raw shine daga gona sai ka yau tsaba.
Tsaba.
To alhamdulillah, gaskiya mu kamar yadda na gaya miki a baya, wallahi Allah kin ji na yi rantsuwa ta musulmi, ba zan rantse miki akan ƙarya ba. Sama da kaman wata 3, 4 baya mun yi wannan tsari na in dai mun ga kayan abinci wanda yake mutum ya ɓoye a kasuwar mu ta Dawanau, zai fito da shi ya sai da shi a wannan price ɗin da ake na doron kasuwa. Ba wai a karya shi a ce a'a sai ya sayar da abin da ake sai da shi kaman a kaka ba. A'a, yanzu nawa ne ake sai da wake? Misali a wannan lokaci ana sai da shi naira 70,000, 75,000. To ka sai da shi a 75,000, wannan shine ka'ida. Kuma alhamdulillah wannan ya yi tasiri matuƙa domin a mutane da yawa sun samu sauƙi. Na ƙarshe shi ne wanda na gaya miki an yi haɗaka da ƙungiyoyin kasuwanni da 'yan kasuwa na jihar Kano kamar Singa, Ƙofar Wambai, a kasuwar wannan Sabon Gari da Dawanau da makamantan kasuwanni da suke sai da kayan abinci da kayan masarufi, har aka yi baje koli wanda kowa ya sani an yi, an sai da kaya a farashi mai sauƙi, mai rahusa, ƙasa ma da abin da ake sayarwa a kasuwa. Kuma kasuwar Dawanau ta taka muhimmiyar rawa a wannan guri da ita da kasuwar Singa.
Idan ba a kai ga samun waɗanda suka ɓoye kayayyakin abincin nan ba har a fito da su a saida su a farashin da ake saidawa a kasuwa, kana ganin ɗan kasuwa zai karya farashin shi kawai saboda ya taimaki talaka ya samu ya ci abinci?
Eh, ana samu, saboda shi al'amarin rayuwa na ɗan adam baka cewa duka kai kuɗin goro. Ana samu ɗaiɗaiku, akwai 'yan kasuwanmu misali irin su Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske, duk sun yi abubuwa wanda sun sayi masara, kuma lokacin da yanzu halin da ake ciki sun fito da ita sun sai da ita a farashi mai sauƙi ƙasa ma da abin da ake sayarwa a kasuwa. To wannan na kira miki mutum ɗaya ne daga cikin manya-manyan 'yan kasuwanmu, amma da yawa akwai su a kasuwar Singa ma an samu irin su Alhaji Sani Isa, su Alhaji Dan Gongola, wanda su ma a nasu ɓangaren sun taimaki al'umma, sun sai da kaya ƙasa da yadda ya kamata a ce an sai da shi a kasuwannin. So wannan gaskiya wasu daga yawa daga ɗaiɗaikun 'yan kasuwanmu sun yi wannan.
To daga ƙarshe kafin mu yi sallama, menene kiran ka ga 'yan kasuwa? Ka yi kira ga gwamnati.
Gaskiya a kirana ga 'yan kasuwarmu ta jihar Kano shine a duk abin da mutum zai yi ya tsaya ya yi gaskiya, ya kuma duba cewa duk abin da ya tara in dai aka ce ta hanya ce wanda yake kaman ba ta halal ba, to dole Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Maganar hoarding, ma'ana a sayi abu kayan abinci da kaka lokacin da yake sauƙi a ɓoye, sai bayan ya ƙare daga hannun manoma ko ƙananan masu ƙaramin ƙarfi sannan a fito da shi a gallaza al'umma, wannan ba adalci ba ne, wannan zalunci ne, kuma a addinin musulunci ma haramun ne. Duk abin da mutum ya yi na makamancin wannan, ƙarshe dai ya san makomarsa. Ina kira ga 'yan kasuwanmu da su tausaya al'umma, su dubi yanayin da halin da al'umma take ciki, domin a rashin taimakon al'umma mu ma barazana ne ga mu. Domin idan ka taimaki mutane sun samu sauƙin rayuwa, insha Allahu tunaninsu zai canja daga wani mataki zuwa wani mataki. To kiran da nake da 'yan kasuwanmu, a duba Allah, a duba al'umma, a ga cewa duk abin da ka tara ta wata hanya ta daban za ka koma ga Ubangiji. Tunaninka ka tara dukiya ka tafi ka barta, to in ka tafi ka barta kuma baka san menene ba. To da yawa daga cikinmu har ma su kiristan ɗin ko a addinin su na kiristanci bai yadda ka fito da wani nau'i na zalunci ba. Ina kira da 'yan kasuwa da a sassauta, a sassauta al'umma, kuma gwamnati ta taimaki manoma, ta ba su taki, ta ba su iri a lokacin da ya kamata da kuma farashi mai sauƙi. Wannan zai taimaka a yi kaka wannan da muke tunkaro ta mai sauƙi, kuma abinci ya sauka. Insha Allah kuma muna wannan fatan da yardar Ubangiji duk abin da ya tsanani Insha Allah akwai sauƙi a cikinsa. Muna da yaƙinin in Allah ya yarda za a samu sauƙi.
To madalla, Alhaji Auwalu Alhassan Zara, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano da ke Dawanau, mun gode ƙwarai da gaske da ka kasance da shirin Gaskiyar Magana. Kuma da haka wannan tattaunawar tamu ta kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Ali Zurmi ke cewa mu kasance lafiya, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wata sabuwar tattaunawar. Bisalam.